Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shafi na Hausa Content Creator, wanda aka buɗe shi domin kawo muku labaru da rahotanni da kuma fashin baki akan abubuwan da suka shafi siyasan gida da ma siyasar ƙasashen ƙetare. Da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, Allah ya amsa dukkanin ibadunmu. To ‘yan uwa, gashi fa azumi lokaci na ta ƙara gangarowa, a kwana a tashi yau mun ɗauki azumi, ko in ce mun kai azumi na 9, wanda kuma gobe za mu ɗauki azumi na 10. Jibin Allah ya kai mu da lafiya za mu shiga 10 na tsakiya. To wannan 10 na tsakiyar da za mu shiga lokaci ne da ake gafartawa bayi daga dukkanin zunubansu. Wato akwai buƙatar mu sake dagewa, mu sake ruɓanya ƙoƙarin da muke yi, mu ruɓanya ibadunmu wajen ganin cewa mun rabauta da waɗannan falalolin da suke cikin wannan wata na Ramadana, da kuma falalolin da suka keɓanta da ita wannan 10 ta tsakiya, da kuma shiryawa shiga 10 na ƙarshe, wanda kuma a 10 na ƙarshe ne muke sa ran wato haɗuwa da daren Lailatul Qadari, wato wanda take ɗauke da falaloli marasa iyaka. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah yana cewa daren Lailatul Qadari ta fi alkhairi ga watanni dubbanni. To akwai buƙatar 'yan uwa mu sake jajircewa domin dacewa da wannan dare a wannan wata na Ramadana. Kar mu manta mu kuma duƙufa wajen yi wa ƙasarmu addu'a domin samun ci gaba da kuma samun sauƙin waɗannan matsaloli da suka dabaibaye mu, musamman ma matsaloli na ƙuncin rayuwa da kuma tashin farashin kayan masarufi. Allah muke roƙo da ya kawo mana sauƙin rayuwa a ƙasarmu Najeriya, ya kuma azurta mu da shuwagabanni na gari waɗanda suke son mu, ba waɗanda mu ne kaɗai muke son su muke kuma wahala a kansu ba. Allah kuma ya ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya. Ɓangarorin da muke fuskantar matsalolin tsaro, Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana zaman lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suke hannun masu garkuwa da mutane, Allah muke roƙo albarkacin wannan wata mai alfarma. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa tsarkaka, Allah ya kuɓutar da waɗannan bayin nasa a cikin aminci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shafi na Hausa Content Creator a manhajan YouTube da Facebook da TikTok da kuma Instagram. Kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun bayananmu akan lokaci da zaran mun ɗaura su. Mun gode. Ramadan Kareem.